Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hakanan masu yawan safara da masu zuwa siyo wani abu ko ɗauko wani abu, ko masu haƙan gwal ko zinare, wanda yake so Allah ya ba shi nasara da sa'a a cikin tafiyar shi, to ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gan shi ƙafa tara a cikin madubi za a wanke. Idan aka wanke shi ana samun ƙasar shuri ko ciyawar shuri. Idan aka same ta to ana zuba ta a ciki. In aka zuba ta a ciki sai a samu kabi malam da garin ga ma'aikacin zinare da ɗan garin zinare kaɗan ake zubawa. Kafin a fara haƙa sai a yayyafa a guri. To in Allah ya yarda mutum zai yi mamakin abubuwan da zai samu na gwalagwalai da zinare ga mai haƙar ma'adinai. Haka kuma ɗan safara idan ya rubuta shi a jikin saƙi ƙafa tara ya jiƙa saƙin nan da ruwan sama ko ruwan mazauni, to sai ya samu wannan garin shurin, ƙasar shurin ko ciyawar shurin sai ya zuba. Idan ya zuba shi a ciki ana samun ɗan idon mikiya da sandal sai a ɗan daka su sai a zuba a ciki. To in Allah ya yarda in dai azzalumi ne a hanya sai dai in ka zo a ce yanzu ya tafi, in ka tafi kuma a ce kana, in baka zo ba kuma a ce sun yi har sun wuce. Wannan insha Allahu shi ma mujarrabin sirri ne na tsari kuma sirri ne na buƙatuwa ko samun haja. Hakanan kuma in mutum yana rubuta shi ƙafa ɗaya yana sa ƙasar shuri, to bi iznillahi ta'ala ba dai sihiri ko tsafi ko maita ba. Insha Allahu kowane irin abu ne da ya shafi wannan, to bi iznillahi ta'ala Allah zai tsare mutum daga wannan. Hakanan wanda ya rubuta shi ƙafa ɗaya, bayan ya rubuta shi ƙafa ɗaya ɗan samu turaren sanuku kaɗan ya shafa a jikin takardar, amma ana rubuta shi da ana rufa shi da fatar ɓera ne. To idan mutum ya rufa da wannan fatar ana sa shi a bankaɗan matashin kai kamar 'yan uwa almajirai masu wanda ake kawo musu aiki akan cewar an yi sata ana so Allah ya bayyanar da ɓarawon ko a ga ɓarawon. To insha Allahu kana tasa kai kana kwanta bacci in Allah ya yarda Allah zai nuna maka siffar ɓarawon da inda aka kai kayan da sunan shi da garinsu. Kuma idan ka zo ka samu wannan layar ka ɗan ɗaga ta haka ka kara ta a wuta, to in Allah ya yarda wannan ɓarawon komai ƙanƙanta komai girman abin da ya sata, insha Allahu rana ba za ta faɗi ba sai ya maida wannan abun ko yana so ko baya so. Insha Allahu kuma in mutum ya aiwatar da laya guda ɗayan nan Allah ya yarda yana iya amfani da ita tsawon rayuwar shi. Eh, ba laya ce wacce take karyawa ko take wani abu ba. Insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗi.